To yau an kama mayaudari, an kuma kama kwarto. Eh, na faɗa a sa mun gas.
To da kin dai ci amana aure. Yanzu daidai ne ki zo ƙasa mai tsarki ki wannan abin?
Zinan matan aure ai ba wani abu ba ne wai ɓoyayye a arewacin Najeriya.
Babiyana ta kama kwarto a TikTok. Masu zuwa Saudiya ana zinar su, Aminu J Town ya dira kansu. A halin da ake ciki dai yanzu haka, Babiyana uwar Update, wadda aka fi sani da uwar gulma, ta fito bainan nasi inda ta bayyana wani wanda ya yaudari ƙawarsu, wanda ta kira shi da mutumin banza. Lallai Babiyana, wadda aka fi sani da Queen of Update, ta kasance ita ce take kawo duk wani gulma da gutsuri-tsomi a duniyar TikTok. Wanda haka ne ya saka aka sace mata akawun ɗinta a kwanakin baya. Amma dai yanzu ta sake buɗe wani sabon akawun ɗin, sannan kuma ta taho da wani update mai zafi, inda ta ce an kama wani wanda take zargin kwarto ne sannan kuma mayaudari a TikTok, amma sai dai bata faɗi suna ba. Ga nan bidiyon nan inda Babiyana ta bada update, sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe kuma ku danna alaman ƙararrawa. Ku sha kallo lafiya.
Ku tattaro ku mammatso, ku mammatso mata nan da kuke ga ana yaudarar ku a TikTok ku rasa me ya faru. To yau an kama mayaudari, an kuma kama kwarto. Eh, na faɗa a sa mun gas. Kana tafa da idanuwa gulu-gulu idda ka san an tatse kwaɗo a tsakiyar kwalta, da idanuwa gulu-gulu inda ka san gujiya, da idanuwa gulu-gulu inda ka san mazarin tsire. To ni fa na riga na iso garin Getso. Ehe. To billahi lazi huwar rahmani, ka buɗe kunnen ka kaji. Yarinya tana zaman zaman ta, babu abin da ya haɗa ka da ita. Ka zo ka tayi breaking up da saurayinta. Ni fa shi yasa bana son kuna soyayyar TikTok ɗin nan. In na yi magana a ce ga zance ga magana. Ka zo ka hure mata kunne, in gaya maka. Ka ringa gaya mata ƙarya da gaskiya, ka ringa differentiating between right and wrong, right and wrong, there and here and here and after. Wallahi Allah sai da dai ta gane Allah ɗaya ne, in gaya maka, ta ce tana son ka. To ba a nan ka tsaya ba, ka rinka karanto mata ga zance ga magana, ka rinka karanto mata, ka rinka haɗa koko da giya, sai da yarinya ta ji duk duniya ni everywhere ba wanda take so in ba kai ba. An yi haka fa, abun fa bai riga da ya ƙare ba. Ashe munafikin Allah ta'ala, kana da wadda kake so. International coming from the America, daga America ka taho, kana da wadda kake so. Shine a ita ma a nan jamhuriyar tamu ta TikTok, a nan masana'anta, a nan take. Kun yi bayanin shadi shidayi kai da ita za a ɗaura aure, wato a Indiyance na faɗa, ka sa ni ina stammering, ina me ike da suna da Hausa, ina ina, saboda Allah Allah nake in kai batun nan izo ƙarshe. Ka san kana da wacce za ka aura, ka zo ka yaudari mata sun kai 99 a cikin TikTok, wannan ce ta ƙarshe. To wallahi kanwa ta ce dole mu fito mu yi ba ta kashi da ɗan sabis a wannan ɗinka. Billahi lazi huwa ramani, maganar nan ba za ta zo ƙarshe ba a iya nan. Sannan ga kaɗan iska, ka samu ka biya kuɗi, ka biya mace kuɗi. Ka ba ta kuɗi, ita ma a nan TikTok ɗin take, ta zai ta kama hotel kawai saboda ku yi zabulufin na nan on the phone. Aka zo aka je aka biya kuɗin hotel, kuka zo kuka rinka yin throwing everywhere with the cucumber and everything. Kuka yi abin da za ku yi, in gaya maka, ta zo ta yi maka screen record. Ta yi maka screen record, ba a ƙara iya nan ba, ta rinka emotional blackmailing ɗinka and physical blackmailing and blueprint blackmailing just to getting money from your hand. Ta riƙa an dalolinta, ta burge ni wallahi, ta yi min daidai, tunda kai ma ɗan iska ne, in ka samu dama haka za ka yi. Ta zo ta tattare abin da za ta tattare, in gaya maka, kullum in ta ji ba kuɗi, ta ji yar wannan, ba na so in kira sunan babanmu, ta ji garin yaya ne, ina ya Allah babu ya Allah, sai ta zo ta tura maka blue film, ta tuna maka, eh, ga screen record ɗin da ta yi. Wato baka gama da wannan baka zo kai blocking ɗin ƙanwar mu, kai blocking ɗin ƙanwar ƙawata, kai blocking ɗin ta a TikTok a waya. Bayan sanda aka zo aka ce mata tantiri ne kai, ba ka da aiki sai raba shi ta waya.
Ta zo ta ce ta ji ta gani, wallahi hera aka yi maka, sharri aka yi maka, kai ba kai kai ba. Da aka yi wannan, maimakin ta yi zuciya a ta zo ta rungume ka hannu bibbiyu. Ka zo ka iyaye suka shiga ciki, yanzu ka zo Najeriya ka ce za a yi batun aure, sai ga shi in gaya muku ba a yi batun aure ba, ya yi yaudara, ashe yana da wanda zai aura a nan jamhuriyar tamu ta TikTok. To billahi lazi wa ramani, mai babur sauke ni na iso Getso. Na ce ka sauke ni na iso Getso. To billahi lazi huwa rahamani, ka jira ni zuwa ina nan zan karaso cikin garin Kano daga nan Karaye. Billahi lazi huwa rahamani, sai ka haɗu da ni. Wannan part 1 ne maka.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma shine Aminu J Town ya dirƙa akan masu zuwa Saudiya ana zina da su, wanda hakan kwata-kwata bai mana daɗi ba mu manyan labarai. A wannan abubuwa da suke faruwa a ƙasa mai tsarki, abubuwan da ake yi abu ne wanda bai da daɗin ji balle gani. Domin kuwa a halin yanzu Aminu J Town ya yi sharhi akan wata mata wadda take zuwa Saudiya, sannan kuma take tattara 'ya'yan mutane take kai su Larabawa suna aikata baɗala da su, wanda hakan kwata-kwata bai dace ba a ƙasa mai tsarki a dinga wannan abu. Aminu J Town cikin ɓacin rai ya fito ya bayyana ra'ayinsa a TikTok, inda ya bayyana waɗannan mutane a mazaunin ɓata gari. To koma menene dai, ga nan bidiyon nan za mu kawo muku ku gane wa idonku abin da ya faru tsakanin Aminu J Town da waɗannan ɓata gari. Amma kafin nan ku danna mana subscribe, ku sha kallo lafiya.
To ke mari komo daga nan. Yanzu wannan abin da kika yi, kika so ki tona mana asiri, ya yi miki daidai?
Bai yi ba daidai kala.
Yanzu ya miki daidai in kawo ki ki ci arziki? Na san uwayenki, na san garinku. Kawai wannan ki ki hwaɗa ma namiji ba gaira ba sabe. To ya aka yi da aka yi abin biki gaya min da wuri ba?
Na rantse da girman Allah da girman Annabi, abin da ya sanya ban gaya miki ba. Idan na gaya miki a lokacin nan kana za ki in taho. Kuma na kina ji, na yi al'ada da kwana hidda, na rantse da Qur'ani muka yi kokowar da kana sattin ta Qur'ani ko.
To da kin dai ci amana aure. Yanzu daidai ne ki zo ƙasa mai tsarki ki wannan abin?
To ni dai yanzu in ce Allah baki haƙuri. Allah baki haƙuri kana.
Daidai ne ki je ki aikata wannan tashin hankali da 'ya'yanki da mijinki da komi, ki zo dama ana cewa muna gawala mata gidan maza.
Ki haƙuri kana, ki haƙuri kana.
Ki zo ki tona mana asiri, ki tona mana asiri, kin hana ni bacci, kun hana ni zaman lahiya, ba gaira ba sabe.
Gaskiya gaskiya mun hana ki kana, amma Allah baki haƙuri kana, ki yafe miki, mun aikin gafara kana. Ki yafe ni kana.
To yanzu me kike so? Me kike so yanzu in maki? Gida kike son kai ki?
Ni yanzu ba abin da nake so, kawai ki kai ni gidan aiki.
Ala an kai ki Najeriya dai. Tunda zuwa zaki ki ba budget gindin a sake ci.
Allah karfa amana asiri.
To ni ma gindin nan son shi nake wa, haƙuri nake.
Allah kana ba.
Wallahi son shi nake.
Ki haƙuri kana.
Na rantse da Allah in na samu miji aure nake yi in Shekara ta wajen 20 da wani abu ina kallon shi ya yi ƙarhi na.
Ki haƙuri da wannan. Wallahi ni ma ba a suna ba. Allah kana.
Kawai muna kuɗi yake baki ko?
Sattin ta Qur'ani a'a.
Wallahi ke kin bani mamaki. Ni ban yi
To, wannan bidiyo dai abin da za mu ce dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ke kuma wadda kika ma wannan mata bidiyo har kika yi posting da kika mata, ke wacce kika ma wannan mata bidiyo, ina so ki san da cewa akwai hadisi ingantacce da yake cewa man ayyara akahu bi zambir lan ya muta ta amalau. Duk wanda ya tozarta dan uwan shi akan yana aikata wani saban Allah a ɓoye, to shi ma ba zai mutu ba sai ya aikata kwatankwacin irin wannan laifin. Sannan da kike posting ɗinta zinan matan aure, ai ba wani abu ba ne wai ɓoye a arewacin Najeriya. Billahi lazi, barin gaya muku, ainihin wa'anda zaka dinga ganin su a hotel maza suna zina, billahi lazi mazan aure ne. Sai sa ina so in baku shawara farko tukunna kafin in koma kan wancan maganan. Kun ga matan da muke haɗuwa da su a social media, billahi lazi zaka haɗu da matan aure, ku haɗu ku gama mu'amalar ku baka san matan aure ba ne. Wallahi ku kiyaye su, saboda ba a taɓa gane matan aure ne. Yanzu wannan Saudiya ta je aiki. Kwanaki mun ta magana akan haramcin zuwa aikin. A addinin Musulunci haramun ne, ko aikin haji ne ba a yadda ki je babu muharrami ba. Haka a dokar ƙasa human trafficking ne iban yaran nan da ake da matan aure ana fita da su ƙasar Saudiya suna zuwa suna aiki, cin mutuncinsu ake yi.
Ƙarya ake musu, za a kai ki a miliyan 1 a ce ki biya miliyan 5. Kin fita kin bar gida da iyayenki da ƴaƴanki a cikin matsala ne yasa kika tafi aiki. An ce sai kin yi shekara kusan 3, 4 kina biyan miliyan 5 kafin ki samu yancin kanki. Za ki bar yan uwanki na gida su mutu ne? Ai dole sai sun je sun yi karuwanci kafin su samu kuɗin da su ringa turo sauran yan uwansu. Ba fa duka ba ne, kar a ce na yi jam'u. Akwai waɗanda suke zuwa ta hanyar da ya dace kuma neman halak ɗin suke kuma ba sa saban Allah. Amma wallahi ina tausaya mutumin da zai tafi ƙasar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya je yana zina a Saudiya, garin da duk saban Allah da kai doubling za a ma, an kai aikin lada a maka doubling. Ku je kuna saba wa Allah a can. Ke da take posting wannan matar, ba kina cewa wai kin yafe mata, ba maganan yafe mata. Duk mutumin da ka yafe mai ya ma laifi, ba za ka fito ka zo tozarta shi ba. Gwara ma ki ce baki yafe ba da kika, to me maganan yafiya a nan gun? Kuma da kike posting ɗinta, ke ɗin ma ba ke ɗin ma dai Allah ya kiyaye yayi, ke ma Allah ya kiyaye. Amma yanzu kina maganan wai shekaran ki 10 ba ki da miji, ke kin isa kina mace kin san ɗa namiji ki ce kin yi shekara 10 ba kya tare da aure, ki ce baki san wani namiji bai taba kai miki hari ba? Shekara 10 za ki iya dorewan shekara 10 a matsayin ki na macen da kike da lafiya, kin san ɗa namiji? Kar ku rena mana wayo mana. Da Allah Allah ya sa mu dace dai.
Barka da dawowa. Kun dai ga abubuwan da suka faru tun daga kan labarin Babiyana, inda Babiyana yanzu haka ranta ya ɓaci ta dinga suburbuɗo wasu bayanai da kalamai da.